Ka san fitattun 'yan takarkarin gwamnan jihar Kano da kuma dalilin da ya sa za ka zaɓe su. Mai kallo da sauraron mu, yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ana ganin zaɓen gwamnan da za a yi ranar Asabar, wato 11 ga watan Maris ɗin shekarar 2023, zai kasance ɗaya daga cikin mafiya zafi da za a fafata sosai a tarihin jihar Kano. Alƙaluman hukumar zaɓen ƙasar sun nuna jihar, wato ta Kano, tana da masu rajistar zaɓe wanda adadinsa ya kai 5,921,370. Sai dai kamar yadda zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairun ya nuna, INEC ta ce ƙasa da kashi cikin 100 ne na masu rajista a jihar suka yi zaɓe. To amma ana sa ran a wannan zaɓen yawan waɗanda za su fito zaɓen zai fi haka sosai idan aka kwatanta da zaɓen da aka gudanar na shugaban ƙasa a ranar wato Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Ana dai ɗaukar zaɓen na gwamna a matsayin fafatawa tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na NNPP, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ke bayan ɗan takarar jam'iyyarsa kuma tsohon kwamishinan ayyuka na gwamnatinsa, wato Abba Kabir Yusuf, da kuma gwamnan jihar mai ci Abdullahi Umar Ganduje, wanda ke bayan ɗan takarar gwamnan na APC kuma mataimakin gwamna a yanzu, wato Nasiru Yusuf Gawuna. Akwai 'yan takarkaru, wato akwai 'yan takarar wannan kujera ta gwamnan jihar Kano har 17 a zaɓen mai zuwa na gobe, wanda za a yi lokaci ɗaya da na 'yan majalisun dokokin jihar. Na farko dai akwai Sha'aban Sharaɗa. Sha'aban Sharaɗa shine ɗan takarar jam'iyyar Action Democratic Party, wato ADP, wanda kuma a yanzu shine ɗan majalisar wakilai na tarayya da ke wakiltar mazaɓar cikin birnin Kano. Kafin shigarsa harkokin siyasa, yana aiki ne da gidan rediyon Freedom Radio da ke Kano. Bayan da shugaba Muhammadu Buhari ya ci mulki ne sai ya naɗa shi a matsayin mai taimaka masa na musamman a shekarar 2025. Na biyu sai Nasiru Yusuf Gawuna. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda shine mataimakin gwamnan jihar Kano a yanzu, kuma shine ɗan takarar jam'iyya mai mulki na APC. Ya kasance mataimakin gwamnan jihar tun shekarar 2018, lokacin da wanda ke kan kujerar a da, wato Farfesa Hafiz Abubakar, ya sauka saboda saɓanin da ke tsakaninsa da Ganduje. Nasir Yusuf Gawuna ya yi shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa karo biyu kafin Kwankwaso da yake gwamna a lokacin ya naɗa shi a kwamishinan noma a shekarar 2014. Na uku sai Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf, wanda ake wa laƙabi da Abba Gida Gida, shine ɗan takarar New Nigeria People's Party, wato NNPP. An haife shi a ranar 3 ga watan Janairun shekarar 1963, inda ya yi kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke Mubi, wato Federal Polytechnic Mubi, a shekarar 1985. Daga baya kuma ya yi digiri na biyu a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya kasance kwamishinan ayyuka a gwamnatin Kwankwaso daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2015. Na huɗu shine Salihu Tanko Yakasai. Shine ɗan takarar People's Redemption Party, wato PRP. Tsohon mai baiwa shawara ne ga gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje. Gwamna ya kore shi daga aiki ne bayan da ya rubuta wasu abubuwa na sukar gwamnati a shafinsa na Twitter a shekarar 2021. Salihu, wanda ake wa laƙabi da Ɗawisu, ya yi aiki da tashar talabijin ta CNN a matsayin mai aikawa da rahoto mai zaman kansa. Na biyar shine Sheikh Ibrahim Khalil, fitaccen malamin addinin Musulunci wanda kuma shine shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, da ya jima yana nuna sha'awarsa ta tsayawa takara.
A yanzu shine ɗan takarar kujerar gwamna a jam'iyyar African Democratic Congress, wato ADC. A da ya kasance ɗan jam'iyyar APC mai mulki a jihar, amma kuma ya fice daga cikinta a daidai lokacin da take fama da rikici tsakanin ɓangaren Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Ibrahim Shekarau. A fagen ilimi kuma, ɗan takarar ya yi fice wajen bayar da fatawa mai sauƙi a kan al'amura, abinda kuma a wani lokaci kan jawo zazzafar muhawara. Na shida shine Sadiq Aminu Wali. Sadiq Aminu Wali ya kasance ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Kano bayan satoka sakatsi na siyasa da kuma shari'a tsakaninsa da abokin hamayyarsa a wannan takara, wato ɗan gidan Abacha, Muhammad Abacha. Sadiq ɗa ne ga tsohon ministan harkokin waje na Najeriya, wato Aminu Bashir Wali, wanda ya yi takarar wannan kujera ta tsohuwar jihar Kano a shekarar 1979 ƙarƙashin jam'iyyar wato National Party of Nigeria, wato NPN. Kuma lokacin Muhammadu Abubakar Rimi na People's Redemption Party, wato PRP, ya kayar da shi. Sannan kuma sai sauran 'yan takarkarin da suka hada da Bala Muhammad Gwagwarwa, wanda shine na takwas, wato yana jam'iyyar Social Democratic Party, wato SDP. Sai na tara shine Muhammad Abdullahi Raji na jam'iyyar Labour Party. Sai kuma Hajiya Furaira Ahmad ta Boot Party, wato BT. Sai kuma Hajiya Aisha Mahmud ta National Rescue Movement, wato NRM. Waɗannan su ne wasu daga cikin 'yan takarkaru waɗanda za su fafata na neman kujerar gwamnan jihar Kano wanda za su gaji Gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Zaɓen da za a gudanar gobe Asabar, ranar wato 11 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Haka kuma kana da ra'ayinka akan wannan 'yan takarkaru da muka kawo maka da kuma ganin yadda kowanne zai baka gudunmawa da in har ka zaɓe shi kuma kake da yaƙinin zai kawo wa jihar Kano ci gaba. Mun gode, bisalam.